A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, mai ba da magunguna da tsirrai da itatuwa domin samun sauƙi da waraka da kuma inganta aure a wannan nahiya tamu. Allah Ubangiji muke roƙo ya amsa mana, ya karɓa mana wannan aiki, ya sa mana shi a cikin kyawawan ayyukanmu ba don halinmu ba. Ga masu yayi, macen da take so za ta yi yayen yaronta, domin kowace da yadda yayan yake zuwa mata. Wata da zarar ta yaye yaronta shi kenan sai ka ga nono ya yi sutum-sutum, ya riƙa zuba, wata kuma zai riƙa ciwo yana tsira yana zafi, wata kuma duk ba zai kasance haka ba, ba zuban sai dai ya cika ya batse, ya riƙa mata ciwo, za ta ji yana mata ciwo har tsakiyar kanta. Wata an dingi amfani da magunguna kenan kala-kala. To ga wasu hanyoyi masu sauƙi wanda za ku bi har idan kin san za ki yaya yarinyarki ko yaronki. Hanyoyin da za ku bi kuwa shine kamar haka. Idan kika san za ki yaye yarinyarki ko yaronki saura kwana 14 da yaye, za ki samo alkamaki mai kyau. Idan kika samo alkama, kar ki surfa ta, kar ki me, kar ki surfa. Haka za a kai miki ita a niƙa, sai ki samo madara ta gari. Idan kika samo madara ta gari, sai ki aje ta a gefe. Sai ki dama kunun wannan alkamar. Idan kika dama kunun, kafin ki sauke shi daga kan wuta, sai ki ɗan sa zuma 'yar kaɗan, 'yar kaɗan, sai ki juya. Bacin kin sauke, sai ki kawo wannan madara taki ta gari, sai ki zuba a ciki, sai ki juya. Kunun zai zamanto kin ɗan yi shi yanda zai kai kamar kofi 3, kofi 3, sai ki zuba a flas. Za ki sha kofi 1.5 da safe, da yamma za ki sha kofi 1.5. Insha Allahu Rabbi za ki ci gaba da yayanki cikin sauƙi. Sannan ma bayan kuma an yi yayan, shi ma za ki amfani da wannan kunun a alkama da yadda muka faɗa bayan yaye da sati 2. In kika yaye yau, za ki dasa wannan haɗin da muka ce har sati 2 na gaba. Bi iznillahi rabbi, in kika yi wannan ba za ki samu duk matsalar da ake samu a wajen yaye ba, kuma nononki ba zai lalace ba. Sai abu na biyu da za ki shine ki samu man hulba. Samu man hulba, sai ya zamanto kin ɗan tafasa, ki ɗan tafasa ruwa kaɗan kaɗan, sannan sai ki samu wannan man hulba ɗin. Bacin kin tafasa ruwa, za ki ɗan gasa nononki kaɗan. In ya ɗan huce, sai ki tafasa, sai ki ɗan gaggasa nonon kaɗan kaɗan kaɗan, sama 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 sama.
Sama-sama sai ki gasa nononki sama-sama, ba wai da ruwan ɗumin ba, tafasasshen sai ya huce, sai ki ɗan tafasa, sai ki ɗan shafa man hulba. To ki ci gaba da wannan, kina yin wancan kina yin wannan. Insha Allahu rabbi za ki ga abin mamaki. Duk wani abu da ake samu na ciwon nono ke ba za ki yi shi ba cikin yarda Allah. Da fatan Allah shi datar da mu. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.